Kamar yadda a bidiyo na jiya na muku bayani akan cewa Interlink sun saki update, kun gani, akan maganar validator, za a tantance mutane, za a ringa za su kawo tsarin KYC. So a KYC da za su kawo, za su ɗauki mutane validator wa'inda za su ringa tantance jama'a. So shi yasa a jiya nake gaya muku cewa kaka kuskura ka je ka ce zaka buɗe account guda biyu. Idan ka je ka buɗe account guda biyu, to kaga kai laifi. Na farko, AI da ka je ka sa fuska ka lokacin da zaka buɗe, kaga AI ya riga ya ɗauki fuskar ka ya tantance ka. Sannan kuma validator mutane kenan. Ko ni ne kila, ko kai ne, ko waye dai, mutanen da aka san cewa ba a taba kama su da wani laifi ba a tafiyar Interlink, ba su taba zuwa sun kare dokar su ba da sauransu. So za su tura mutum invitation, mutum ya karɓa, sai ka dinga tantance mutane, za su biya ka. So jan kunne da nake son yana, kar ka je ka ce zaka buɗe account guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar. In an kama ka da laifi aka kulle maka account ɗinka, kaga kar ka ce ni ne ban gaya ma ba. Doka ne, kakkai wani abu. One person one account, mutum ɗaya account ɗaya, kun gane? Sai wannan kuma, wannan screenshot da kuka gani, abinda su Interlink suka faɗa, suka ce roadmap ɗinsu da suka rubuta yanzu daga 2025 har zuwa 2030, kun ga shekara 5 kenan. Shekara 5 ba za a canja shi ba. Ba za mene ba? Ba za a canja shi ba har zuwa 2030, ba za su yi editing ba. Don haka duk abin da yake wajen haka za su bi shi a cikin white paper ɗinsu. Za ka zo ka je karanta in kana da lokaci. Sai kuma wannan na ƙarshe, dama wannan mun yi bayani akan sa. Wannan screenshot ɗin kuma sun yi bayani akan manya-manyan kamfanoni da suke buƙatan Interlink da za su siya a hannun mu da muke mining. Yauwa, manya-manyan kamfanoni na America ga sanan, kun ka je ka karanta ko kai zoom ko kai screenshot ka karanta, da manya-manyan exchanges da manya-manyan DApp, kai ga su nan, da CA da CAC, kai manya-manyan exchanger da ka sani, Interlink ba inda lungu da sako da ka sani zai shiga. Yauwa, da kuma wannan a US Stock Exchanger, kun san ba a taɓa samun mine ɗin da ya shiga wannan exchange ba. Sai mene? Sai Interlink. Interlink shine zai fara shiga cikin wannan stock exchange ta America. Ta America ba fa ta Nigeria ba, ba ta Nigeria, ina ma magana ta America ba, ta America malam. Ka je ka duba cikin white paper ɗinsu, komai da komai da yake wajen su suka rubuta. Dan haka ina baka shawara ko ina baki shawara, ki yi ƙoƙari ki ringa danna mining, ki tara coins ɗin nan. Yawan tara coins ɗinka, yawan tara dalolinka. Yawan tara dalolinka, yawan tara naira ka. Idan ma baka buɗe ba, kana kallon bidiyo na kullum ina yi, kai ƙoƙari ka je ka buɗe. Kaka cuci kanka, ba girman kai. A neman kuɗi ba girman kai. Ni ma nake yi, balantana kai. Ni ma cizo ina yi, kuma dan na ga za a samu ne shi yasa nake yi. Wani zai ce, "A cizo ai bai kamata kai ba, kai kana da kuɗi." Ni ne na ce ma ina da kuɗi? Ko din kaga ina zama a Germany, ni na ce ma ina da kuɗi ne? So kakkai ka zauna ka cuci kanka. Dangote ma gashi nan nema yake yi. Dangote har yanzu neman kuɗi yake yi. Kai ka zauna kana cuta kanka. So hajiya, in ba zai buɗe ba, ku mata ku je ku buɗe. Ko mai gidanki ya ce ba zai ba, ki rabu da shi. Zai ga lokacin da za a yi launching, ki cire kuɗin ki, ki zo kina abu, kina siye siye, ya zo yana kallon kina cewa, "Ba ni wani abu mana." Ai mana katon banza. "Hajiya, baby na, ba ni wani abu mana." Ya ba za ki ban ko si? To wallahi ba za ki ƙara yi ba. Kawo wayan nan. So a wannan bidiyon zan sa muku yadda ake buɗe Interlink. In kana so ka buɗe, ga bidiyo nan, ka kalla yadda ake buɗe Interlink. Yau ba kuma idan ka buɗe, za ka yi amfani da invitation code ɗina domin ka sa, domin kai ma ka samu guda 1,000 da suke ba da kyauta, da kuma inda za ka je ka sa shi su baka 20%, 20, yeah, 20 point. So Allah subhanahu wataala ya ba mu sa. Ku tabbatar da wannan bidiyon kun yi sharing din shi domin ƴan uwa su gani su amfana, ba don wani abu ba. Wannan shine. A kalli wannan bidiyon a kafta. Mutane suna ce min, "Cizo, ya ake buɗe shi wannan product din? Ni ma ina so in yi." So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko. Na muku alƙawari zan nuna maka yadda zaka buɗe shi da yadda zaka danna mining har zuwa ranar da zaka cire dalolinka ka je ka buɗe shagon ka, kai ma ya kasance kai ma ka mallaki shago naka na kanka. Kun gane? So abin da zaka shine a farko shine farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink.
Abin da zaka shine
Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa. Yawa, za ka creating number guda takwas zuwa tara ake so ka sa. In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga number da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa number da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode.
To, sai ka sa lamba biyu guda shida. Bayan ka sa lamba biyu guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya. Sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20%. A saman wayanka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To, sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To, sai ka taba wajen pool din. To, sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun. Kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kaka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.